Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba bakin mu dama domin sharhi, bayani da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa. A har yau dai muna nan cikin rikita-rikita ta sabuwar jam'iyyar nan ta haɗaka ta ADC. A jihar Zamfara, kusan in ce a tsarin tahiyar da ita wannan jam'iyya da kuma tafiyar ta coalition ta samu akasi ko kuma ta zo da matsala. A ya zuwa yanzu ana ɗauki ba daɗi tsakanin su 'yan tahiyar coalition da kuma tsarin shugabancin jam'iyya na ADC a jihar Zamfara. A mataki daban-daban an yi ƙoƙarin ganin cewa an haɗa kawuna na ainihin su waɗanda suka haɗa tahiyar coalition da kuma structure ta jam'iyya da aka isko bayan an yi adopting ita jam'iyyar, domin a samu a haɗe a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a tinkari raya ita wannan jam'iyyar da gina ta, kamar yadda muke gani sauran jihohi irin Kaduna, Kebbi, Gombe da sauran jihohi ana ci gaba da haɓaka da kuma bunƙasa ita wannan jam'iyyar ta ADC. Akasin da aka samu a nan dai shine a su ainihin waɗanda asalin su ne 'yan a waɗanda suka assasa tahiyar coalition a jihar Zamfara suna zargin cewa wani ya musu babakere da kaka gida wajen yunkurin dictating abin da shi yake so a yi, domin ya ga cewa yadda ya kaso ne ya tahiyar da ita jam'iyyar da kuma tafiyar ta haɗaka ta ADC a haka aka yi. Wannan da suke zargi sun yi taro na manema labarai, sun hidda takarda ta jawo hankalin uwar jam'iyya da yunkurin zuwa kotu idan aka kasa ɗaukan mataki na yunkurin ganin cewa an haɗa jam'iyyar nan ta ADC sun haɗu da ita wannan tafiyar ta coalition domin a gudu tare a tsira tare. Wannan ja'in ja da rikita-rikita ya kai su su taru da manema labarai su bada nasu bahasi, shugabancin jam'iyya na jiha ya taru da manema labarai ya bada wani bahasi aka san abin da suka faɗa, 'yan zonal ƙarƙashin Shehu Mai Shanu Gulubba su haɗu kuma su yi wani abu daban. Wannan dai ya nuna ƙarara akwai farraƙa a wannan tafiyar ta coalition da kuma ADC a jihar Zamfara. A matsayinmu na kafafen yaɗa labarai, haƙƙinmu ne mu ji daga kowane ɓangare kuma mu kawo mu al'umma bahasi na kowane ɓangare domin ba su dama su yi adalci, domin mu muka yi ƙoƙari mu raya abin da ake kira public court. Za mu kawo ra'ayoyin mabambanta, mu bar jama'a su yi hukunci. Muna karɓar bakuncin mai magana da yawun ita wannan haɗaka ta coalition ta ADC a jihar Zamfara, Comrade Awal Imam. Ya shigo a wannan ɗakin kuma za mu tattauna tsawon awa ɗaya mu ji daga gare shi irin matakai wayanda aka ɗauka kamin ya zuwa yanzu da kuma matsayin ita wannan tafiyar ta haɗaka da kuma inda ake ganin wannan al'amarin zai ƙare idan maybe an kasa ɗaukan matakin da ya kamata. Comrade, muna maka barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A tambaya ta ta farko, rikicin nan na ADC a jihar Zamfara da ku 'yan coalition wanda ku kuka ɗauko ta ku kuka yi adopting wannan jam'iyyar bisa wasu hujjoji da kuke da shi national da jiha, wai me ya haddasa shi asali?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka, Dr. Anas Sani Anka. Ita wannan matsala da muka fuskanta, son zuciya ya kawo ta. A duk lokacin da aka haɗa al'umma, To dole kowa yana da nashi ra'ayi. To amma ra'ayi na sauran al'umma aka wanda suka fi rinjaye, to da shi ya kamata a yi amfani. Komin zaman ka babba, inda aka ce wannan abu ne na al'umma, to dole aje girman kake ka bi ra'ayin da sauran al'umman da suka rinjaya a kai. To ba komai ya kama jam'iyyar ADC da coalition matsala a jihar Zamfara ba illa son zuciya.
Nawa?
Na manya da suke ganin su ne manya. Misali, a jagororinmu na tafiya haɗaka ta coalition, muna da MD Abubakar, former IG na ƙasa.
No.
Muna da His Excellency Engineer Ibrahim Shehu Bakauye. Muna da Dr. Barrister Shehu Ahmad Isa, Excellency Bardan Gusau, da sauran mutane wanda suke cikin coalition, har da chief of staff na wannan gwamnati.
Shi Muktar Lugga.
Muktar Lugga yana cikin coalition.
Amma PDP ya kai ko?
Kwarai, ai coalition. Jam'iyyu ne mu.
Kamar haɗaka ce.
Haɗaka ne na jam'iyyu. Mu yanzu daga APC muka fita muka koma Coalition.
Daga APC Kwarai ko. Shi ya zo daga PDP.
Ma yana ciki. Ka gane? Akwai yan PDP, akwai APC, akwai other parties suna ciki. Wanda muka haɗu a nan jiha, list ɗin mutum 50 ne. Muna da shi wanda aka yi submitting ma can national headquarter Ta ADC coalition.
ta ADC.
Wanda jagororinmu mun yi ta zama meeting ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma alhamdulillahi har aka zo aka yi adopting na ita jam'iyyar ADC. Taro da muka yi last, wanda shine duka 19 northern states muka haɗu, aka tattauna menene way forward da matsalolin da kowace jiha take fuskanta.
Peculiarly.
Insha Allah. So bayan an yi wannan, dama mun san akwai matsala nan Zamfara. Kuma ran da aka zauna wannan taron, sai da shi ciyaman namu na coalition na jiha ya raising wannan alarm ɗin.
Ya hango abin da zai iya faruwa.
A gaban shugabanni na wannan zama. Shugaba wanda ya chairing wannan zaman shine former SGF na ƙasa, Babachir.
Babachir Lawal.
Lawal. Kuma shi shugabanmu na coalition ya labarta musu akwai matsala Zamfara.
Subhanallah.
Saboda leadership na jiha bai yarda da mu 'yan coalition ba. Duk maganar da za a yi sai ya ce shi in ba MD Abubakar ya ba shi Umarni ba, to ba zai yi amfani da shi ba.
umarni ba.
To sai muke gani a shi mai ba shi umarni ya bi, tare muke kuma coalition muke tare da shi.
Kuma duk members kuke.
Kuma duk members muke.
Equal status.
Equal status. Babu wani wanda ya fi wani. Wuri guda muke zama. Wuri guda ake sharing. Amma dai a matsayin da Allah ya bashi sai a duba Status quo, sai a mutunta shi.
sai mutunta shi.
To ka ji abin da ya kawo mana matsala. Matsalar mu nan jihar Zamfara ba kowa ba ne, MD Abubakar.
To ina sauran, ina ai baya gare shi, ina sauran jagorori irin su Bardan Gusau misali, irin su Ibrahim Shehu, irin su wannan ma Aslam, na ga ita ma misali tana ta ai kaga duk maybe ga kima su ba su iya zauna su kai ƙarshe da shi a level nasu.
To abin da aka yi, an zanna
da su manyan.
Kwarai ko, abu ya ci tura. An bi duk ta hanyoyin da za a bi. Babban misalin da zan baka a nan shine a lokacin da muka yi wannan zama na 19 Northern States, a wannan rana aka ce mu fitar da kowace jiha ta fitar da mutum 20 waɗanda za su yi zaɓen shugabanni.
Kamar delegate haka daga cikin
Delegate daga cikinmu wanda za su zaɓi shugabanni waɗanda za su jagoranci mukami bibbiyu da aka ba kowace jiha A national level.
a national level.
Wanda alhamdulillahi ni ina cikin delegate.
Mutum 20 ɗin.
Cikin 20 ɗin nan. Abinda aka yi, MD Abubakar ya kawo mutum biyar. Bangaren su Gulubba sun kawo mutum biyar, su Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau da sauran malaman nan. Ibrahim Shehu ya kawo mutum biyar.
Shehu Isa.
Shehu Isa Bardan Gusau ya kawo mutum biyar. Aka haɗa ya zama mutum 20.
Na. Kaga abu bisa tsari ke.
Bisa tsari, lafiya lau muna ta tafiya. Kuma a ranar da muka yi wannan taron, MD Abubakar ma bai zo taron da aka yi ba. Saboda wasu dalilai.
Wannan delegation da aka yi kuma wanda muka zo muka zauna a yi zaɓe, shi MD Abubakar shi a chairman na wannan zaman. Shehu Mai Shanu Gulubba shi a sakataren wannan zaman. Kuma alhamdulillahi, hotel ɗaya nan mu jihohin Northwest.
Northwest, eh.
Hotel guda muka zauna dukkan jihohin, kuma ko ina aka yi zaɓe, kuma mu mun yi zaɓen mu successful.
Kun yi returning wayanda kuka zaɓa.
Mun yi Returning wayanda muka zaɓa. A cikin zaɓen da aka yi, jihohi biyu suka samu matsala, jihar Jigawa da jihar Kebbi. Su kaɗai ne suka samu matsala.
Sun kasa cimma matsaya.
Sun kasa cimma matsaya. Amma mu alhamdulillah mun yi zaɓe successfully, ba wani tashi.
Dawa dawa kuka zaɓa?
Mun zaɓi Dr. Ibrahim Barau Mika'ilu a matsayin Deputy Organizing Secretary na ƙasa.
Mika'ilu.
Sannan mun zaɓi a Honorable Amina Iliyasu a matsayin Deputy Woman Leader Disabled.
Disabled.
So waɗanda su muka zaɓa. Abin da ya ba mu mamaki shine bayan an gama, kai Mai Shanu Gulubba, ka a sakataren Committee.
Committee. Kana cikin delegate.
Kuma kana cikin delegate. Akwai list wanda in time ya bayar za mu nuna shi.
Yes, za mu ƙasa.
Wanda shi ya rubuto da ɓangaren MD da ɓangaren shi.
Su biyu kawai.
Su biyu da kowa da phone number shi, sunayen delegate ɗin ɓangaren su. Mu ma da namu sunayen delegate. Successfully muka yi wannan. Abin da ya ba mu mamaki, bayan an gama zaɓe sai aka ƙi announcing zaɓe.
For whatever reason dai ba ku sani.
Ba mu sani ba. Shi sa ko a abun nan ɗinmu da muka yi press conference mun ce ba mu san dalili ba. Ba tashi hankali ba kuma. To bayan an yi wannan, bayan an tashi, shi Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye bisa girmamawa ya bi shi MD Abubakar.
MD.
"Babban yaya, me ya faru?"
Case ɗin Zamfara.
Mun yi zaɓe an ki sanarwa. MD Abubakar ya ki tsayawa ya saurare shi.
Mutum irin Ibrahim.
Ya yi ta tahiya, ya ta tahiya, shi ko ya ta bin shi yana magana da shi. Sai MD Abubakar ya harzuka har ya faɗi wasu maganganu wanda ba su dace ba shi Ibrahim ba. Shi ma Ibrahim Shehu Bakauye ya ji zafin wa'annan maganganu da ya faɗi, shi ma ya retaliate.
Subhanallah.
Nan dai abu ya ɓaci.
Abin ya koma rikici kenan.
Ya koma rikici, sai da aka shiga tsakani.
Subhanallah. Kai,
Kuma with due respect, bayan haka ta faru muka sake aka yi delegating. His Excellency Barden Gusau ya tattaushi Ibrahim ya ce kada mu samu matsala. Bari mu yi delegating.
A same
Shi His Excellency Barden Gusau ya jagoranci tawaga, aka tafi har gidan MD Abubakar, aka ba shi baki, aka ba shi haƙuri cewa ba mu son mu samu matsala tun yanzu, amma mun yi zaɓe, alhamdulillah, a announcing zaɓen nan namu.
MD Abubakar.
To har yanzu magana da yake maka abu ya ci tura. Alhamdulillah mun yi petition kuma mun samu ganawa da ita mataimakiyar shugaba ta ƙasa, wato Hajiya Naja'atu, kuma ta ba mu tabbaci cewa su ba su san da matsala ba a Zamfara, kuma jagoran da muka ce mun zaɓa ba su canza su ba, suna nan. Mu kuma sai muka yi to in ba a canza su ba, lalle a faɗa ma al'umma cewa Ga matsayarsu.
Ga matsayarsu.
Don haka nan petition da muka yi, ƙorafin da muka yi, mun ba da sati 2. In ba a yi haka nan ba, to za mu tafi kotu don kotu ta yi mana interpretation na doka na constitution ɗin wannan jam'iyya. Babu inda za a ce mun zauna mun yi zaɓe free and fair a ce an ƙi sanarwa, kuma ba mu san dalilin rashin sanar da waɗanda muka zaɓa ba.
To yanzu a haka ake.
Yanzu a haka muke.
To yanzu me alaƙar coalition da ita uwar jam'iyya ta jiha? Na fahimci kamar akwai kamar hannu riga kuke.
Alhamdulillahi.
Me an matsalar ku da shugabancin jam'iyyar ADC na jihar Zamfara?
Matsalar mu shine kowa ya sani, shi chairman mun ba shi girman shi da Allah ya ba shi. Babu jayayya da shugabanci na jiha.
Saboda tun daga can coalition an tabbatar da cewa shugabanni na kowace jiha za su ci gaba pending a yi wannan
A yi congress a zaɓi substantive shugabanni.
a yi congress Mun zo mun yi mubaya'a ga shi da jagoran tafiyar ADC a jiha, wanda kuma muka gaya mai duk taimakon da yake so da goyon bayan da yake so za mu bashi a matsayinmu na waɗanda muka yi adopting ɗin tafiyar shi. Mu ba 'yan jam'iyyar ba ne.
Amma an yi adopting jam'iyyar.
Adoption da aka yi na jam'iyyar ya sa yanzu mun zama 'yan jam'iyya. Shugabanninmu da suke nan, David Mark da aka yi adopting ya zama shugaba, da His Excellency Aribisala, dukansu su a shugabanni wanda adoption ya ba da cewa su za su ci gaba da jagoranci na jam'iyyar ADC. They are not card carrying members na jam'iyyar Amma ba za ka yi denying ɗinsu ba, ko kuma ba za ka yi denying ɗinmu ba a matsayin cewa mu 'yan jam'iyyar ADC, tunda in ba da mu ba babu wanda ya san jam'iyyar ADC.
Amma baka da nayin da ya cewa sun yi adopting ADC as a party. Gaskiya ne.
Sai da muka zo muka adopting ɗinta, muka ɗauke ta a matsayin jam'iyya, sannan ta zama jam'iyya wadda yanzu ta haskaka, kowa yake ganin ta a ƙasar nan. Ai ta yi shekara da shekaru babu wanda ya san labarinta. To bayan mun zo mun yi mubaya'a gare shi, kuma mun tabbatar mashi da shugabanninmu suna tare da shi. Kuma duk goyon bayan da ya kamata a bayar, tunda Allah ya kaddace mu 'yan jam'iyya ne, za mu ci gaba da ba da. To duk sanda muka zo bai ɗaukar mu da muhimmanci. Shi abin da yake tunani mun zo za mu anshe mashi jagoranci. Bayan mu mun gaya mashi ba abin da ke gaban mu ba kenan.
Tun daga tsarin da aka yi daga ƙasa.
Tun daga tsari da aka yi.
In ta ya zo dai zai takara tare da kowa.
Yawa. Sannan in ma jagoranci ne, tun daga abin da wani jam'iyya ta ce, to mu ina cewa kuma za mu kare doka mu anshe jagoranci.
Ba zai yiwu ba.
To alhamdulillah, daga nan sai ya fara magana cewa shi in dai umarni ne ba daga MD Abubakar fito ba, aikin banza ne.
To me matsayin MD Abubakar yanzu a ADC ko kuma a tafiyar coalition misali?
Memba ne. Yadda nake memba kake memba, kowa memba ne.
Bai da mukami na jam'iyya?
A to ba mu san shi ba. Ba mu san shi ba, dan an raba mukamai. Mu nan Zamfara mukami biyu muka samu a national abun nan.
To ina masu cewa shine deputy national chairman?
A to wannan ba mu san inda suka samu shi ba. In har shi a deputy national chairman, ya za a kuma a zo a rantsar da wasu nan su ce wai sun rantsar da wasu? Mukami abin da aka ba mu North West. Mukami 14 aka ba mu.
A Northwest.
A North West mukami 14. Kowace jiha tana da mukami biyu. Kowace jiha tana da mukami biyu. Duk wayancan mukamai da aka babbada lokacin nan, ai an riga an kare.
Yanzu an yi restructuring nasu based on allocation ga jiha.
Gaskiyar magana ke.
To yanzu shi yanzu kuna ɗayan ganye da shi ko shi abun shi yake daban, ku coalition kuna naku daban a matsayin shi chairman? Because abinda muka gani a sauran jihohi yanzu, in ka je wasu jihohi baka iya bambanta coalition da ADC, don an haɗu abu guda ake yi, ana promoting jam'iyya. To nan Zamfara shi don na ga yanzu shi nashi press conference daban, har yana zargin cewa ku da kuke ikirari ba ku hada membership na jam'iyya, don haka as far as tahiyar ADC is concerned shi bai ma san da zaman ku ba. Kuma akasin kai bayanin da kai na cewa mun sha gani ko El Rufai gashi ya yi clarifying cewa he is not a card carrying member don bai yi membership ba, but kuma tsarin coalition ya yadda mashi ya ci gaba da SDP ne, kuma shi dan coalition ne. Mun ga haka ta faru ga Peter Obi. So amma ku ba mu san nan case particularly yana accusing cewa ba ku da membership, don haka bai san da zaman ku ba, duk abin da kuke yi bai da alaka da ADC.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka. Na farko dai jiya na ga ya press conference. Ban sani ba ko jahilci ne cikin tahiyar shi ko son zuciya ne. Cikin biyu sai an samu ɗaya. Kada ya manta jam'iyyar ADC ba ta samu daraja ba sai da mu 'yan coalition muka shigo ta.
Yan coalition kuka zo.
Sannan ta samu kima da daraja. Sannan kuma duk program da yake yi bai taɓa gayyatar mu ba.
A matsayin ku na yan
A matsayin mu na wanda mu muka zo muka tada martabar wannan jam'iyyar. Bai taba ba. Ni na sha kira ne ya kima ɗaukar wayata. Akwai messages da ne mishi, uncountable voice da ne mishi, Bai reply.
Bai reply.
Saboda wani hujjar shi ta daban wanda bai sani. Sannan kuma ya ce we are not card carrying member. Ni na je office ɗin shiga kati na. Ni ban jira ba, na je na yanki kati. Duk da na san cewa wannan katin bai da wani amfani.
Tunda za a yi renewal ƙwarai.
Saboda tsoho ne, sai an yi revalidation. Wannan katin tsoho ne. Amma don in tabbatar da cewa ni na yadda na aminta da jagorancin shi, wannan sa hannun shi ne.
Gashi ka yi.
Ka gan shi ne. Shi ya cika shi da hannu ne. So saboda haka nan duk abin da yake yi, saboda shi kullum tunanin shi kamar jahilci ya ɗan yawa a cikin tafiyar shi.
Subhanallah.
Mu abokan hulɗa ne, ba abokan rikici ba ne.
Ƙwarai ku.
Sannan mu muka zo muka ɗaga martabar ita jam'iyyar ADC ma da har yanzu yake ganin yana ɗaga kafaɗu. In ba da mu ba, wa ya san jam'iyyar ADC?
Tsakanin da Allah.
Babu wanda ya santa. Mu muka zo muka ɗaga kimata. Sannan kuma yau ka ce za ka wulaƙanta mu, ai ba zai yi. Ka zo kana magana wai not card carrying members, ka gaya mu Atiku Abubakar card carrying member ne?
Bai yi rijista ba. Har yanzu. Ba mu ga inda ya ba ne. Ga
Nasiru El Rufa'i ɗan SDP ne, by election aka yi a Kaduna, Zaria kewaye da Sabon Gari constituency.
SDP.
Abin da ya ce a zaɓi SDP.
Ƙwarai kuwa.
Ba ɗan coalition ba ne?
An kwale shi.
Sai a ce mishi a shi ba ɗan jam'iyyar ADC ba ne.
Peter Obi Labour Party ya makamfen.
Peter Obi Labour Party.
Yake makamfen ma zaɓen local government da za a yi a nan
To ka gani, so saboda haka na ni ina ganin kamar yadda na ce maka ne, ko jahilci Ko son rai, cikin biyun nan akwai guda.
ko son rai.
Kuma mu Kabiru bai kawo mu jam'iyyar ADC ba, kuma ba zai kore mu jam'iyyar ADC ba, kuma mu ba za mu kore shi ba, amma time will tell.
To amma yanzu Alhaji Awal, mutane abin da suna da shauƙin shiga jam'iyyar nan ta ADC a jihar Zamfara, but waɗannan rikita-rikitan na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu suke ta ɗarɗar.
Na
Maybe APC rikici, PDP da nasu matsaloli, suna ganin ga alternative party ya zo, sannan kuma shi ma yanzu kamar yadda ka faɗa son rai ya sa kuma ana batun a haddasa rikici right from the foundation na tahiyar nan. Ya kuke gani za a iya kai ƙarshen matsalar nan domin a gina jam'iyyar nan ta rayu don ku iya fuskantar gwamnati mai ci ta PDP da kuma jam'iyyar adawa mai ƙarfi irin ta APC a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, mu muna biyayya ga jagororinmu. Kuma yadda Allah ya haɗa kan jagororinmu wuri guda, mun tabbatar da cewa wannan tafiya tana da albarka. Kowa ya sani yanzu in aka ce jagorori a jihar Zamfara ADC, za ka ɗauko His Excellency Shehu Ahmad Isa Bardan Gusau, za ka ɗauko His Excellency
Injiniya.
Injiniya Ibrahim Shehu da ƙauye. Wayannan su ne manyan jigajigan jagororin tafiyar jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, kuma kansu haɗe yake.
To amma ina kasa su Shehu Gulubba kamar su ka wakiltar ɓangarorin addini.
Ah, Shehu ba ɗan siyasa ba ne.
Ya fai takara Awal a NNPP Maruban Gudu.
Ba ɗan siyasa ba ne. Bari in kai ka.
To.
Bayan mun dawo daga Abuja zaɓen da muka yi, na kira shi severally, ina so in mu haɗu da shi mu yi magana a matsayin wanda muka je coalition tare. Ai shi under SDP ya tafi coalition ɓangaren Nasiru El Rufai. Under SDP.
Ba ɗan NNPP ba ne?
Malam Ah, under SDP ya tafi. Ina gaya maka wannan magana.
Na gane.
Karkashin Malam Nasiru El Rufai ya tafi coalition. To shi ma Nasiru ya je ya ji da matsalar gida ɗaya. Because na gani a newspaper last week cewa 'yan ADC da aka zo aka tara su sun fara korafi da kwamfani cewa ba a yi da su, an aje su a gefe, Nasiru El Rufai sai yadda ya ga dama yake yi.
Subhanallah.
To mu ba za a dasa mana wannan fitinar ba a jiha. Aminu Waziri Tambuwal PDP yake har yanzu.
Ƙwarai ku. Bai rijista.
Bai yi rijista ba. Kai Malam Mai Shanu Gulubba, na kira ka ba ɗaya ba biyu ba akan muna so mu haɗu da kan mai straightening ɗin matsalolin da ke Wannan jiha ta Zamfara.
Kuma a gina tafiyar.
Ya ƙi yadda mu haɗu. To kaga kuma wanda suka je suka kawo mana, wanda shi Malam Gulubba ya kawo a matsayin jagora, ai haɗin kai ne.
Abun ya zama wasan ɓuya kenan.
An je an Rufa'i ya ba da yaron shi wanda aka ba mataimakin shugaba.
Tambayar da na so yi kenan, na ga an yi announcing wasu, to ina matsayin waɗanda kun ka zaɓa? Domin na ga an yi announcing wani ana congratulating nashi.
To announcing in ba abu na shirme ba, Da soki burutsu, wanda aka yi zaɓe rana guda yana zuwa ya ce zai rantsar da irin National Working Committee dan uwa ne, zai zo ya affirming ɗin shi wai shi ne zaɓaɓɓe.
Subhanallah, kai.
Eh? Ai kai duk da jin wannan kaga son zuciya ya shigo ciki.
Wallahi.
Kai wanda ka zo ka ce ka vice chairman ko menene, wuri guda muka zauna muka yi zaɓen namu, kuma kai ma aka zaɓe ka. Ko ba haka ba?
Haka.
To yanzu kana zuwa ka ce mana wai kai ka zo ga 'yan takarkarin da Allah ya ba aka zaɓa. Su wane ne su? A list da muke da na yi maka printing list na mutum 50 ka gani. Babu sunayen waɗannan mutane a coalition wanda muka tafi.
Amma sai ga su yanzu an dawo an ce su ne
A delegate da muka yi na mutum 20 Babu sunayensu, ba mu ma san su ba entirely.
ba su ci.
Amma ba mu mamaki, saboda mun san kuɗi ya shiga ciki.
To.
Mun san kuɗi ya shiga ciki, don haka komai na iya faruwa. To mu ba wanda zai ci mu da buguzu. Ai misali da suka zo suka ce ga waɗanda aka zaɓa, sai a nuna ma al'umma takarda, ga shaida daga national an kawo, waɗannan su ne waɗanda national ta yarda da su.
Rubuce.
A rubuce.
Sa hannun shugabanni.
Da sa hannun shugabanni. Amma an zo an yi soki burutsu don mun yi press conference, an ji an ɗauko youth leader daga Kano, an ɗauko wannan Jafaru a aiki ne, Sani ne ko wane ne, shi ma su je su ji da matsalar da suke fuskanta.
Gaskiya.
Ba wai su zo nan su ce su gulu ba za su haɗa kai da su su jawo mana fitina ba.
To yanzu idan abun nan ya ci tura, wani mataki za ku ɗauka na ƙarshe?
To alhamdulillahi, ai mu mun ba da ultimatum.
To ya cika? Wa'adin ya cika?
Satin gada muke ciki zai cika.
To me zai faru?
A'a, sai mu je neman haƙƙin mu.
A kotu?
Ƙwarai.
To anya kana ganin tafiyar siyasa an fara ta da zuwa kotu?
A to kai kana da neman haƙƙin ka, ka san ga abin da ka yi kuma kana bisa kan gaskiya, ga abin da constitution ya ce, ka zauna da constitution ka karanta ka gani, duk me yake kawo mana matsala a Rashin bin doka.
Ba zai yi ba. Rashin bin doka.
To yanzu akwai wanda ya fi ƙarfin doka?
Babu.
Yanzu ne akwai wanda zai zo ya bani tsoro da shekaru na da lokaci na da na bayar a cikin wannan tafiyar, har wani zai zo ya ban tsoro a cewa an zo ni da sani na da ilimi na da tunani na, wani ya zo ya ce min a'a, abin da kai ba daidai ba ne, ga yadda za a yi, in yadda?
Gaskiya. Ya ma wala wala ta bakin Ta bakin Sani Shinkafi.
Ba zai yiwu ba. Kwarai ko da gaske, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka nan in lokaci ya yi, mu dai mun rubuta ma jam'iyya, dan ka'ida ne in kana da korafi ka rubuta a duba maka
Kwarai ko. In ba a yi ma ba sannan sai ka je gaba.
In ba a duba maka korafinka ba, to kenan kaga babu adalci. To za mu je inda ya kamata a ba mu haƙƙinmu. Kuma tun daga wannan tafiyar za a gano cewa ita ma jam'iyyar ADC to tana da matsala.
To yanzu at what point wa'yan ga rikita rikita ya affecting mobilization din? Don ya kamata a ce yanzu maganar mobilization kuke yi, kun kai jam'iyyar nan a ƙananan hukumomi, ta fara shiga gundumomi gundumomi.
To ai Wayanda suka haifar da wannan rikicin ai ba 'yan siyasan ba ne, kuma ba san siyasar ba, kuma ba su yadda ba san siyasar ba, dai su bi 'yan siyasa su koya musu siyasa.
Amma ga ana rikicin leadership tun da Subhanallah.
I'm sorry, with due respect, MD Abubakar ba ɗan siyasa ba ne. Matawalle ya jawo shi, ya aka karke da shi da Matawalle? His Excellency Dauda Lawal ya jawo shi, amma ya aka karke? To sai ka ce mun su waɗannan duk da suka jawo shi aka samu matsala su ne ba su da gaskiya?
Bai yiwa.
Mutum biyu, gwamnoni biyu su jawo ka ga tafiya a ce su ne ba su da gaskiya?
Bai yiwa gaskiya.
Which means kaga son zuciyar da ya sa a tare shi da su nan farin tafiyan ya kawo shi. Wanda shi ne makasudin samun matsaloli. Jihohi alhamdulillah ADC suna ta functioning.
Wallahi gaskiya.
Amma with this current situation, mu jihar mu har yanzu ba wani babba da ya shigo. Shi da ya hana ruwa gudu ya shigo Zamfara, ya yi campaign, ya yi mobilizing jam'iyyar ADC.
ADC wa shiru take a Zamfara fa.
A kowace jiha nan, musamman Northwest nan da muke, Northwest da muka sani, kowace jiha mun ga yadda suke gudanar da Mun ga yadda ake ta activities.
Ga malami ce yana ta da Tambuwal a Sokoto.
Amma mu nan ya hana ruwa gudu, ya haɗu da 'yan son zuciya irin shi sun hana mana ruwa gudu. To with due respect, ba mu tsoron mu nemi haƙƙin mu duk inda ya dace. Wallahi mun gaya mu uwayen gidanmu da su mu da wannan yaƙi, saboda su they are so loyal to MD Abubakar.
Tunda su ma dai kowa ya san sun iya jaye an tashi.
Amma mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ya kashe mu ba, ba za mu taɓa yadda son zuciyar shi ta kashe mu ba. Su in suna iya hankuri, mu yanzu muke tasowa.
Yanzu kamin mu rufe hirar nan, idan za a ci gaba ta yi haka, za ku ci gaba da adopting shugabancin Kabiru Garba da irin wanga rikicin, ko za ku nemi maybe a nema muku alternative ko da?
Ai yanzu mu ƙorafin da muka kai ya shafi hada shi chairman.
Kuna ganin ba zai muku adalci?
Saboda ai babu ma adalcin, ba wai ba zai mana ba. Babu musamman garin da yake yi. Ka san abin da ake cewa Musa a fuska, Fir'auna a zuci.
Subhanallah.
To abin da yake mana kenan. Zai kira shugabanninmu ya nuna musu cewa Allah, annabi yana tare da su, amma kuma yana bin mambobi duk inda ya je magana akan mu da jagororinmu, sai magana ta dawo mana.
ai ba matsala.
Kuma sannan kai ya manta, still hirar da ya jiya, ina ƙara nanata, ko dai jahilci ya shige shi Ko son zuciya.
ko son kai.
Saboda in ba da mu 'yan coalition ba muka zo muka adopting, bai san abin da ake nufi da adoption ba.
Gaskiya ne.
Inda ya san abin da ake nufi da adoption, da wallahi bai kawo magana wai card carrying member.
Gaskiya.
Because yanzu ma maganar da ake yi, har yanzu INEC ma ba su kai ƙarshe sun sa mana shugabanninmu wanda muka ce su a shugabanni A cikin activity na jam'iyyar ADC ba.
Tunda interim ne. Tunda interim leadership an ga
Kwarai da gaske. So yana wannan magana.
To yanzu daga ƙarshe mu kiran ka ga uwar jam'iyya, domin ita ya kamata a ce ta shigo ta yi abin da ya kamata kamin a samu matsalar da ba ta taruwa a jihar Zamfara.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka kai, mun san akwai masu adalci kuma akwai masu ilimi da tunanin cewa tafiyar gaba tun yanzu ya kamata a fara samun wannan matsala. Dan shi yasa muka rubuta muka kai musu, kuma muka nemi wasu daga ciki har muka yi maganganu da su don su duba ba mu kullum ana son plus one ne minus one ba.
ba minus
Rashin wannan yana iya sa mu je mu nemi kuma sai mu ga da sauran jam'iyyun da muka ce mun baro da wannan babu bambanci, duk abu guda ne. Ya har tun yanzu ba za su iya ɗaukar matakin da ya dace don mu kai ƙarshen wannan matsalan ba. Kuma ina tabbatar musu wallahi in aka wuce kwana 14 da muka bayar, to za mu haɗu da su a kotu don mu nemi haƙƙin. Shi ne kawai magana gaskiya.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalan tattauna da muka yi da jami'in hulɗa jama'a na wannan tahiyar ta haɗaka ta coalition ta ADC a jihar Zamfara, Comrade Awal Imam. Kun saurari jawaban shi da kuma abin da ya shahi nasu ɓangare da rashin adalcin da suke zargi a musu da kuma matakan da suke yunkurin ɗauka idan ita uwar jam'iyya ta kasa shiga ta yi sasanci, ta yi abin da ya kamata bisa abin da su suka zaba. A madadin shi bakon namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.